الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 4 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi. A wancan satin da ya gabata mun fara amsa tambayoyi, mun amsa kaman guda uku, muka samu bakin malamai, muka dakata, muka ba su dama suka gabatar mana da nasihu daban-daban. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. A gurguje kafin mu fara tambayoyin, tambayan da muka amsa na farko, an yi tambaya game da abin da ya shafi iƙama na mata. Shin menene hukuncin idan mata za su yi sallah su yi iƙama? Muka ce mustahabbi ne, mustahabbi ne, babu laifi. In ba ta yi ba sallanta ya yi, in suka yi kuma sun samu lada, saboda hadisi ya tabbata a cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, wanda aka zo aka tambayi Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka tambaye shi cewa mun ga mata ba sa yin iƙama, sai ce eh, ba sa yi, amma inda za su yi da sun samu ladan zikiri, bi ma'ana ladan ambatan Allah. To ya halatta idan mata su kaɗai ne, hatta kiran sallah ma za su iya yi. Kamar nan a ce mata ne a nan su kaɗai za su yi sallah, babu laifi ma don wata ta kira sallah. An samu na Aisha radiyallahu anha in za ta yi ma mata limanci tana kiran sallah kuma a ta da iƙama. In mata su kaɗai ne babu komai. Haka idan mace ita kaɗai ne babu laifi idan ta ta da iƙama za ta samu lada, amma mustahabbi ne a wurin mata, ba dole ba ne. Za ta iya zuwa kawai za ta yi sallan magaribanta ta ta da kabbaran harama Allahu akbar ta ci gaba da sallah. Amma kuma in ta yi iƙama ɗin za ta samu ladan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine. Sai aka yi tambaya game da ƙabli da ba'adi. Wasu ne suna sallah magariba tare da limaminsu, suka ce a raka'a na farko sai maimakon ya yi karatu a bayyane sai suka ji ya ɓoye karatu, kuma suka mai ishara subhanallah subhanallah, bai dawo ya ci gaba da karatu ba. Aka idar da sallah kuma ba su ga ya yi ƙabliya ko ba'adiyya ba. Shine suke tambaya ya hukuncin sallansu. Na ce hukuncin sallansu shine za su tambayi limami, kila ya manta ne, kila za ta yi ya manta da bayyana karatun, kuma da aka zo ya manta ya yi ƙabaliya ko ba'adiyya, sai a bashi uzuri, sai a tambaye shi. Shine muka kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mantuwa a sallah, ya raka'a biyu ya sallama, sahabbai sun bi shi inda ya je ya tsaya, suka ce ya manzo Allah, an rage sallah ne ko kayi mantuwa ne? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a'a, ban yi mantuwa ba kuma ba a rage sallah ba. To kaga shi a ganin shi ya riga ya yi sallah raka'a huɗu, kuma sallah raka'a biyu ya sallame. To ta yiwu irin wannan ne ya samu limami. An ce mai subhanallah subhanallah, hankalin shi bai dawo ba, kuma kila da aka yi sallama sai ya manta bai yi kabaliya da ba'adiya ba. To muka ce matakin farko shine kar su bari liman ya tafi, a tambaye shi. A tambaye shi, mun ji baka bayyana karatu ba, kuma raka'an farko a magariba ana bayyana karatu, sai a ji menene uzurinsa. To idan kuma babu wani dalili ko kuma bai san yadda ake kabiliya ko ba'adiyya ba, to yanzu dukkan su kowa sujada ya kama shi, kowa sujada ya kama shi akan ɗaiɗaikun kowa da kowa, dukkan su za su yi sujada. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine hukuncin tambayan su. Sai tambaya na uku, aka yi tambaya game da abin da ya shafi yin abota da wanda ba musulmi ba. Muka ce babu laifi wanda baya yakanka, baya zagin addininka, baya cin mutuncin addininka, babu laifi dan kayi mu'amala da shi a matsayin shi na wanda ba musulmi ba. Addinin musulunci an kasa wa'inda ba musulmi ba kashi huɗu.
Akwai kafiri wanda yake zimmi. Kafiri zimmi shine wanda ya yadda ya zauna a garinku kuma ya ba da jizya, wanda a yanzu ma babu su. Ya yadda ya zauna a ƙarƙashin shari'ar musulunci amma zai dinga ba da haraji, zai dinga biyan jizya. Akwai kafiri mu'ahad, kafirin alkawari, wanda ana zaune da su a tare, ana mu'amala da su, ana gari ɗaya, a nan aka tashi, a nan aka haifi kowa da kowa. To shi ake kira mu'ahad, wanda akwai alkawari, babu faɗa a tsakaninku. To akwai kuma kafiri musta'amin. Musta'amin shine wanda yake ƙarƙashin kulawarka, wanda yake ƙarƙashin kariyanka. Misali, wani ne ya zo kasuwanci daga ƙasan waje kuma wurinka ya zo, to yana ƙarƙashin kulawarka, kakka bari a cutar da shi. In ka bari aka cutar da shi, Allah maɗaukin sarki ba zai bakka ba. To akwai musta'amin. To akwai kuma na ƙarshe, kafiri harbi. Kafiri harbi shine wanda yake akwai yaƙi a tsakaninku, babu amana, babu wani alkawari a tsakaninku da shi. To wa'innan ukun farko babu laifi. Allah Maɗaukakin sarki ce: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah ya ce Allah bai hana ku yin mu'amala da wa'inda suke ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ba su ci mutuncin addinin ku ba, babu laifi dan kun yi mu'amala da su. Babu laifi dan kun kyautata musu. To irin wannan in an yi abota da su, babu laifi dan an yi mu'amala da su. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga su ne tambayoyin da muka amsa a gurguje. To sai tambaya ta gaba, mai tambaya ke cewa: assalamu alaikum malam, menene wane ne ya fara karɓar addinin musulunci lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama? To wanda ya fara karɓar addinin musulunci da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun raba biyu ko uku ma. A cikin maza shine Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shi ya fara karɓan addinin musulunci. A cikin mata, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama na Khadija, ita ta fara karɓan addinin musulunci. A cikin yara, Sayyidina Aliyu shi ya fara karɓan addinin musulunci, dama yana gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan haka malamai suka kasa. Amma da a ce za a haɗa mata da maza, wanda ya fara karɓan addinin musulunci ita ce na Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ta fara karɓan addinin musulunci. Amma in aka raba, a cikin mata ita ce farko, sannan a cikin maza Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine wanda ya fara karɓan addinin musulunci. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ke cewa: malam, mutum zai iya yin addu'a a sujada na farilla? Wato ana sallan farilla zai iya yin addu'a a cikin sujada? Eh, za ka iya yi, ba dole sai sallan nafila ne za a yi addu'a ba. Musamman ma in kai kaɗai kake sallar, ba liman kake bi ba. Kaga in liman kake bi ba za a daɗe sosai ba, za a dago. In kai kaɗai ne, ko sallan farilla ko sallan nafila, za ka iya yin addu'a. Amma addu'an za ta zo bayan tasbihin nan, bayan ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kuma ɗaya daga cikin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sujada. In ka yi, to sai ka kawo addu'o'inka. Ko liman kake bi, in kaga liman bai dago ba kuma ka riga ka faɗi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka biyo da addu'o'inka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya umarni ya ce: wa amma fi ruku'i fa'azzimu fihi rabb. Amma a cikin ruku'u ku girmama Ubangiji. Wa amma fi sujudi fajtahidu fi du'a'i. Amma a cikin sujada ku yi ƙoƙari wurin yin addu'a. Domin akwai wani hadisi kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. Mafi inda bawa ya fi kusa da ubangijinsa lokacin da ya sujada, lokacin kafi kusa da Allah Maɗaukakin sarki. To don haka babu laifi mutum ya yi addu'a a cikin sujadan farilla, babu laifi mutum ya yi addu'a a cikin sujada na nafila, duka ya halatta. Sannan bayan tahiya, shi ma tahiyan ƙarshe, bayan mutum ya karanta tahiya, ya karanta salatin Annabi, ya nemi tsarin abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari da su, dukkan addu'o'inka na matsalolinka na duniya da lahira za ka iya kawowa kafin ka ce assalamu alaikum. Ko kana bin liman ko kana sallah kai kaɗai, duka wannan ya halatta insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, shin malam, halal ne mutum ya rubuta rubutu yana sha don mijin shi ya ƙara son shi, ko kuma don yana son wani, ko da wani bai ce yana son shi ba, babu laifi? To mata, wannan daga jin tambayan mata ne wannan, insha Allah. Ka san mata, Allah ya musu rahama. Ka san kowa tana so ta ga ita ce a gaba a wurin mijinta, ko kamar yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke gasa. Malama, ba rubutu zaki ba, ki je ki iya abinci, ki iya kwalliya. Ki bar wannan, duk wannan rubutu da waye da waye. Daga nan ne kuma ake shiga hannun bokaye. In kika je, ke zai fara asircewa tukunna. Shine abin da ba su sani ba, ke yake fara ma asiri. In kika je neman yi ma mijinki asiri, to ke ake fara yi mawa. In baki sani ba, ki sani, da ke yake farawa shi wanda kika je wurin shi. Yanda duk abin da ya ce miki zaki zaki, kuma ba zaki musu ba. Duk abin da ya ce ki kawo, zaki kawo. To don haka duk wannan shiririta ne da shirme. Ki yi addu'a. Ki yi addu'a, ki tsare farillai da Allah ya ɗora miki. Duk abin da Allah ya ce miki ki yi na wajibi, ki kiyaye, kuma ki yi ma mijinki biyayya gwargwadon iyawanki. Sannan kuma sai ki ƙara da kwalliya da iya magana, da ladabi da biyayya. Ba yana magana kina magana ba. To wannan shine kawai. Amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Irin wannan ana kiran shi attiwala. Shine sihirin da ake yi dan mutum ya so mace ko kuma mace ta so wani namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar ruqa wattama'ima wattiwalatu shirkun. Ku sani lallai ruqa, duk ruƙuyan da aka yi ba da Qur'ani ba, wattama'ima da layu da ake ɗaurawa, wattiwala da sihirin da ake yi dan miji ya so mace ko mace ta so miji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirkun, dukkan wannan shirka ne. Ai yana daga cikin abin da aljanu suke yi, ko su haɗa aure ko su raba aure. Wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin Suratul Baqara ko wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wannan shi suke fara koya ma mutane. Kuma wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Shi mutum mai sihiri din ba za su koya mai ba sai sun ce to mu fa ka sani ba za mu koya maka ba sai ka kafirce. To in ya kafirce, farkon abin da za su fara gaya mashi, koya mashi shine at-tafriq, yanda zai raba ɗa da uba, ko ya raba mata da miji, ko ya sanya soyayyan dole. Shine fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Shine abin da bokaye ko aljanu suke fara koya ma bokaye, yanda zai haɗa raba mutane guda biyu. To don haka duk irin wannan daga nan ne ake farawa, ake farawa, sai kuma a shiga cikin abin da mutum ma zai fita daga cikin addinin Musulunci bai sani ba. Da haka akwai abin da ake kira as-sihirul halal, sihiri na halal wanda aka halatta ma mata. Shine ki koma ki karanta tarihi, wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama har na Khadija ta rasu kuma bai daina maganar ta ba? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija ya rasu, hatta ƙawayenta, ba ƴan uwanta ba fa, hatta ƙawayenta yana girmamawa? Sai ki je ki bincika ki ji wai me yasa haka, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙawayen matar shi ma yana girmama su? Dalili shine saboda yanda Nana Khadija ta zauna da shi. Me yasa Nana Aisha take kishi da wacce bata nan? Nana Aisha a cikin hadisi ta rawaito take cewa da a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bata da wanda tafi tsananta kishi. Bata nan fa, bata same ta a gidan ba fa, ta rasu lokacin da ta zo, amma ta ce babu wanda tafi tsananta kishi akan ta irin Khadija. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum yana kiran Khadija. To ki zama irin Khadija. In kika zama irin mai halin Khadija, ko da kin bar duniya mijinki ba zai taɓa mantawa da ke ba. Kin ga ba sai kin sha wani rubutu ko kin yi wani abu ba, insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Irin wannan a nisance shi gaskiya, daga nan ne mutum yake faɗawa cikin kuma abin da yake shirka ne. A wanda mai tambaya yake cewa na kasance ina da ulcer mai ƙarfi sosai, yana yawan sa ni fitar da iska, sai dai wani lokacin zan ji wari, wani lokacin kuma ba zan ji ba. To shine yake tambaya, to ya ibadar shi za ta kasance? A irin wannan babu laifi, in dai bai ji wari ba to kar ya fita.
Ya faru da wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, nikan ji da yawa ciki na yana ƙara ƙu idan ina sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, kan wannan ya rikitar da kai, kar ka fita daga cikin sallah har sai ka ji ƙaran cewa lallai iska ya fita, ko kuma ka ji wari sai ka fita. To irin wannan za a ba su hukuncin masu salasal baul, masu yoyon fitsari. Kaga shi ma in yi alwala sau ɗaya, ko da fitsari ya ɗigo yana sallah, ba sai ya yanke sallar ba. To shi ma wannan in dai ba wari ya ji ba, tabbas ya samu tabbacin cewa ya fitar da iska, to zai ci gaba da sallar shi, sallah na nan insha Allah. Sai dai hukuncin su shine ba za su haɗa sallah guda biyu ba. Misali, ba zai ce bari in yi magariba in yi isha ba, a'a, kowace sallah zai mata alwala. Wannan shine hukuncin, wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum. A malam, idan mutum ya yi sallah sai ya mantuwa, idan ya yi ba'adi ko kabali zai yi tahiya ne kafin ya yi sallama? To wannan tambayoyin an yawaita yin irinsu, ko da kiran dan muka yi karatun Minhajul Muslim mun yi karatu game da abin da ya shafi sahawi. Ba sai mutum ya sake tahiya ba. Duka hadisan kabaliya da ba'adiyya da suka zo ba sai mutum ya sake ba, amma babu laifi in kaga wani ya sake, ya ɗauki fatawar mazhabanmu na Malikiyya. Duk littattafanmu na fikihu yawancinsu za ka ji an ce sai mutum ya sake tahiya sannan ya sallama. To idan kaga wani ya sake din babu laifi, amma barin shine yafi. Tahiyarka ta farko da kai shikenan, kawai za ka yi sujadan ne guda biyu sai ka tashi ka zauna sai ka yi sallama. Ba sai mutum ya sake yin wata tahiya daban ba, sawan qabliya ne ko ba'adiyya, duka tahiya ɗaya mutum zai yi. A tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, idan mace na azumin kafara sai jinin al'adanta ya zo mata sai ya tafi, ya zo sai ya tafi, ya hukuncin kafaranta? Hukuncin kafaranta shine in jinin ya zo sai ta tsaya, idan ya tafi sai a ci gaba. Asan in za a yi kafara na kwana 60 ko wata 2 ba a so mutum ya yanke, ba a yankewa. To amma idan uzuri ya zo za a iya ajewa. Mutum yana azumin kafara sai rashin lafiya ya zo zai ajiye. Mutum yana azumin kafara sai azumin Ramadana ya zo zai ajiye. Mutum yana kafara sai sallah, babban sallah ya zo zai ajiye, ba a azumi ran sallah. Mutum yana kafara sai wata tafiya wacce ta kama shi ta dole, to zai iya ajiyewa, in ya dawo sai ya ci gaba. Wa'inna an ba da uzuri. Mace tana cikin azumin kafara sai al'ada ya zo, to za ta ajiye wannan azumin. Al'adan na gamawa sai ta ɗora daga inda ta tsaya. Wannan shine hukuncin. Wannan ta ce yana zuwa yana koma, to idan ya zo sai ta tsaya, hukuncin shi ya dawo kenan. In ya tafi kuma hukunci ya tafi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ce ina neman ƙarin bayani kan wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ummati hazihi ummatun marhuma laysa alaiha azabun fil akhirah azabuha fid dunya alfitan waz-zalazil wal qatl. Wannan hadisi ne ingantacce. Gashi na ya rubuta namban hadisin ma, Sunan Abi Dawud. Hadisi ne ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ummati hazihi, kun ga wannan al'ummar tawa, ummatun marhuma, al'umma ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata rahama. Laisa alaiha azabun fil akhirah, ba ta da wata azaba da za a yi mata a lahira. Azabuha fid duniya, azaban da za a yi musu ma a duniya alfitan, fitintunu zai dinga shafansu, wazzalazila da girgizan ƙasa, wal qatlu da kashe-kashe. To wannan abin da hadisin yake nunawa shine bai nuna cewa wai ba za a yi ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam azaba ba kwata-kwata. Ana nuna cewa ba za a yi musu azaba ba a halakar da su gabaki ɗaya kamar yadda aka halakar da al'ummun da suka gabata. Shine abin da hadisin yake magana akai. Kaga al'ummun da suka gabata Kamar muka ɗauki al'umma Annabi Lut, kaga ai an halakar da su gabaki ɗaya. Annabi Shu'aib, al'umman shi an halakar da su gabaki ɗaya. Annabi Nuhu, sai wa'inda suka yi imani kawai. To al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya roƙa kar a halakar da al'umman shi gabaki ɗaya a lokaci guda. Wannan shine abin da hadisin yake nufi. Ana nufin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wata fitina guda ɗaya da za ta zo ta karar da su a take. Shine abin da ake nufi. Sai dai kuma laifuffukan da suke yi, Allah Maɗaukakin sarki zai dinga kankare musu ta hanyar fitintunu. Fitintunu shine ga sunan, duk inda aka ce alfitna to ana nufin abin da ke faruwa tsakanin musulmi da musulmi. Duk inda aka yi magana aka sa alfitna, to ana nufin duk abin da ke faruwa tsakanin musulmi da musulmi. Yanzu za ka ga musulmi yana kashe ɗan uwan shi musulmi, ko da ke duka alaman kiyama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani zai je ya kashe wani. Shi wanda ya je ya kisan bai san me yasa ya kisan ba, wanda aka kashe shi ma bai san me yayi ba, kuma shine zamanin da muke ciki. To irin wannan fitintunun suna kankare ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama a kurakuran da suka aikata. Wazzalazila, haka nan za a dinga girgizan ƙasa, amma ba ga baki ɗaya a girgizan ƙasa kowa ya mutu ba. Wal qatlu, da kuma kashe-kashe da zai dinga faruwa a cikin al'umma. Dukkan wannan kafara ne na zunuban da suke aikatawa. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake musu jarabawa da musibu daban-daban daban. Amma abin da hadisin yake nufi, an musu rahama akan halakarwa ga baki ɗaya. Amma duk wanda ya abin da ba daidai ba kuma bai tuba ba, Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana jiran shi. Akwai azaban kabari, akwai ni'imar kabari, akwai firgici na tsayuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Yawa, duk wa'innan akwai su. Amma wanda suke masu imani, Allah Maɗaukakin sarki yana tseratar da su daga wannan. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan mai tambaya ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine akwai bambanci tsakanin manzo da annabi ne? Eh, akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Akwai wanda shi manzo ne, shi annabi ne. Akwai kuma wanda shi annabi ne kawai. Duk wanda yake manzo ne annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne yake zama manzo. In aka ce manzo shine wanda aka ba shi shari'a sabuwa, aka ba shi littafi sabo da shari'a sabuwa. Shi kuma annabi ana aiko shi ne ya jaddada a saƙon annabin da ya zo kafin shi. Saƙon annabin da ya zo kafin shi. Yanzu misali muka ɗauki Annabi Ismail, duk kaga ba a ba su littafi ba. Duk ba a ba su littafi ba inna annabawa. To akwai annabawa da yawa wanda ba a ba su littafi ba, sai dai su zo su jaddada saƙon annabin da ya zo kafin su. Yawa, shi manzo shi ne wanda aka aiko shi wurin mutane ya isan musu da saƙo. To shi ma annabi yana isar da saƙo, amma bambancin su shine wannan ana ba shi sabon shari'a, wannan kuma ana sa shi ya jaddada shari'an annabin da ya zo kafin shi. To duk wanda ya jaddada shari'ar annabin da ya zo kafin shi, shi annabi ne. Wanda kuma aka ba sabon littafi da sabon shari'a shine ake kira manzo, wanda Allah maɗaukin sarki da yawa ya bambanta su. In muka karanta cikin suratu Maryam, Allah maɗaukin sarki zaka ga wasu ya kira su manzanni ne kuma annabawa ne, wasu kuma aka kira su annabawa ne kawai. To wannan shine bambanci tsakanin annabi da manzo. Manzo yana da sabon shari'a, shi kuma annabi ba shi da sabuwar shari'a. Sai abu na biyu ko tambaya ta biyu, ya ce da mai ba da bashi da mai biyan bashi, wa ya fi imani a mahangan musulunci? To wanda ya yi don Allah shi ya fi imani. Kuma tambayan naka zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Mai biya ma mutane bashi kake nufi? In shi ne wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kai. Akwai hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya kasa biyan bashi kuma an tabbatar cewa ya kasa biya ne, sai wani ya biya mushi, to wanda ya biya mai bashin nan, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi a inuwar shi ko inuwar al'arshin Allah Maɗaukakin sarki ranar da babu wata inuwa sai inuwan al'arshi. Wannan shine falala da lada na mai biya ma mutane bashi. Mai ba da bashi kuma shi ma yana da wata falala ta musamman. Duk wanda ya ba da bashi, kullum bashin da ya bayar, Allah Maɗaukakin sarki yana bashi lada Kwatankwacin abin da ya bayar har ranar da za a dawo mishi da bashin da aka karɓa. Yanzu in mutum ka bashi 10,000 bashi, to Allah maɗaukakin sarki yana nan yana rubuta maka ladan 10,000 kullum har ya dawo maka da kuɗinka. Wannan haka yake a cikin hadisai ingantattu. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana yake cewa wanda yake ba ma mutane bashi kuma in ya zo karɓa ba su da abin da za su biya, sai ya ɗan ƙara musu lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga mushi kafaran tashin kiyama. Kuma ya faru a hadisi na Imam Bukhari wanda wani mutumi ya mutu bai aikata wani aikin alkhairi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi, ya tambaye shi, ya ce me kake yi na aikin alkhairi? Ce ya Allah, ni bana ba wani aikin alkhairi da nake yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, kana aikin alkhairi, ka kasance kana ba da bashi, kuma in ka tura yaranka su karɓo wannan bashin, in suka je wurin wanda bashi da shi sai ka ce su ɗaga mushi kafa. To wannan abin da kai ni ma na ɗaga maka kafa yau. To wannan shine falalan in haka tambayan nashi yake. To kaga a nan ba za ka ce wa ya fi imani ba sai wanda ya yi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Shi mai wanda ya karɓi bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi bashin mutane yana da niyyan ya biya, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi ikon biya. Wanda ko ya karɓi bashin mutane bashi da niyyan ya biya, to Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana jiran shi. Kaga a farkon musulunci ma wanda ya ci bashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo shi aka ce sai ya tambaya alaihi dainun, akan shi akwai bashi? In aka ce eh, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala akhikum, ku yi ma dan uwanku sallah. A farkon musulunci. Daga baya ne da musulunci ya kafa daula, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ake bin shi bashi ba zai iya biya ba, ya kasa biya, to ni zan biya masa. Abin da ya bari kuma a ba magadansa. To wannan akwai falala wurin ba da bashi, akwai falala kuma na wanda yake biya ma wani bashi. Allah wallahu ta'ala alam. Amma da ka cewa ya fi imani, to shine wanda ya saboda Allah a cikinsu, shine wanda ya fi imani. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ce Allah ya gafarta wa malam, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Ya ce ina so a yi min bayani akan sujudu qabliyya da ba'adiyya. To sujuda qabliyya da ba'adiyya muna ta bayanin su. Muka ce idan aka ce qabliyya shine wacce ake yi kafin a yi sallama. Yanzu sallan magariban nan da muka yi, idan mutum ya rage wani abu a cikin sallah, mutum sai ya manta bai karanta sura ba. Misali ka karanta Fatiha a raka'an farko, sai ka manta ba karanta sura ba, sai kai ruku'u, to za ka ci gaba da sallanka. A ƙarshen sallan in aka zo, yanzu ka yi ragi, karatun suran sunna ne, tsayuwa don karatun sura sunna ne, yanzu ka bar sunnoni guda biyu, yanzu ƙabiliya ta kama ka. Ƙabiliya shine kafin kai sallama, idan ka gama tahiyarka ga baki ɗaya na ƙarshe, to kafin ka ce assalamu alaikum sai kai kabbara, sai kai sujada guda biyu kamar yadda kake yi na cikin sallah, haka za ka yi. To kana ɗagowa, shine tambayan ɗazu muka ce ba sai ka sake yin tahiya ba, sai ka ce assalamu alaikum, shikenan an gyara sallah. Ita kuma ba'adiyya bambancin shine sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sannan sai ka ƙara yin wata kabbaran Allahu akbar, sannan sai ka tafi kai sujada guda biyu. Shi kuma ana yi ne idan an yi ƙari, in an ƙara wani abu a cikin sallah. Sallah mai raka'a uku sai ka manta sai kai raka'a huɗu, ko sallah mai raka'a uku, raka'a biyu Fatiha da sura, Fatiha da sura, a raka'an ƙarshe sai ka manta sai ka karanta Fatiha da sura maimakon Fatiha kawai, kaga yanzu ka yi ƙari, to a nan sai ka yi sujada bayan sallama. Wannan shine ƙabaliya da ba'adiyya. Ƙabaliya kafin sallama in an yi ragi ko an yi shakka, ba'adiyya kuma in an yi ƙari. Sai tambaya na biyu ya ce ina sallah a cikin raka'a ta farko na manta na zauna, sai na tuna ashe ya kamata in ƙara raka'a ɗaya kamin in zauna. To yanzu ƙabiliya ko ba'adiyya zan yi? To ai ita raka'a za ka ƙara da ka tuna ɗin kana cikin tahiyan a raka'an farko sai ka tuna, to a nan za ka miƙe kawai, ba za ka ci gaba da tahiyar ba, sai ka miƙe, sai ka karanta Fatiha da sura, sai ka dawo Sai ka zauna kai zaman tahiya, sai ka gama sallar ka gabaki ɗaya. To yanzu in ka duba sai ka ga yanzu bai kamata a raka'an farko ka zauna ba, sai ka zauna, yanzu ka yi ƙarin zama. To kaga ba'adiyya za ka yi kenan, ƙari ka yi. A nan wurin mutum ba zai zauna ba. Raka'a ita rukuni ce, dole sai ka kawo ta. To don haka da ka tuna a raka'an farko in ka zauna sai ka miƙe, ko da ka gama tahiyar za ka miƙe, sai ka karanta Fatiha da sura, sai ka ƙara zama kai zaman tahiya wanda shine dama na asali. To in ka gama sallanka sai kai kabbara, sai ka kawo sujada guda biyu. Za ka yi sallama kuma kai kabbara ka kawo sujada guda biyu, ba'adiyya za ka yi. Ka yi zama a inda bai kamata ka zauna ba. Ba a zaman tahiya a raka'an farko in dai ba wutiri kake yi ba. A wutiri ne kawai in kai raka'a ɗaya sai ka zauna kai sallama. Amma in dai ba wutiri ba ne to ba a zama a raka'an farko. To don haka idan ka zauna yanzu ƙari ka yi, to ba'adiyya ce ta kama ka, ba kabaliya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi, amin, tare da mu baki ɗaya. Zan iya azumin sittu Shawwal biyu ko uku ko kuma sai so shida? A'a, sai so shida. Sai so shida. Sai dai Allahu a'lam in wani uzuri ya kama ka, abin da ka samu din sai ka yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi din shida ya lissafo ko ya ce man sama Ramadana summa atba'ahu bi sittin min Shawwal, ko kuma summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahari. Duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo shi da guda shida daga cikin watan Shawwal, to za a rubuta mushi ladan azumin shekara. To kaga shida Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Sai dai idan baka samu shidan baka samu wasu daga ciki, in Allah da zaka samu ladan nafila. Ta yi ko rashin lafiya ko wani uzuri ya kama mutum bai samu yayi ba har watan ya kasance saura kwana 3 ya ƙare, to sai ka azumci abin da ya samu, sai ka samu ladan nafila, amma ba za ka samu ladan duka ba tunda baka yi gabaki ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, ga tambaya na. Wanda ba musulmi ba yana aikata zunubi kafin ya musulunta, to idan ya musulunta sai ya tuba daga zunuban da ya aikata? A'a, ai wannan musuluntan da ya yi duka ya kankare mushi zunuban da ya aikata a baya. Allah madaukakin sarki yake cewa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suke kafirci, duk lokacin da suka daina kafirci suka fita suka dawo cikin addinin musulunci, to ka gaya musu yughfar lahum ma qad salaf, an gafarta musu abin da ya gabata. Sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-islamu yahdimu ma kana qablahu, shi musulunci yana rusa dukkan abin da aka yi kafin shi. Ai kamar mai tuba ne wanda shi ma yake cikin addinin musulunci, yana sabo yana zunubai, daga baya sai nadama ta zo sai ya tuba, to dukkan ayyukan can da ya yi Allah maɗaukin sarki zai rusa su. Har ma a wancan aya cikin suratul Furqan Allah maɗaukin sarki ce zai maida ayyukan nashi su zama lada. To Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yuda'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amila wa amana wa amila amalan saliha, yayi imani ya aikata aikin kirki. Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wa inna sai Allah ya juya munanan ayyukan sai ya zama kyawawa. To kaga Allah madaukin sarki zai canza munanan ayyukan su zama kyawawa in dai tubar ta gaske ce. To wannan hatta musulmi ma wanda yake cikin addinin musulunci in yayi kurakurai sai daga baya ya gane cewa lalle abin da nake kuskure ne, ya dawo kan hanya, shi Allah madaukakin sarki mai gafara ne. Allah madaukakin sarki ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, ya ku bayina tabbas kuna yin kurakurai a cikin dare da yini, wa ana akfiru dhunuba jami'a, kuma ni mai gafarta zunubai ne gabaki ɗaya. Allah ce fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafarata mana in gafarta muku. To wannan wanda ya musulunta shikenan, duk abin da ya aikata a baya Allah madaukakin sarki ya yafe mushi.
Zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Kamar yadda wanda yake kuskure alhali shi musulmi ne, Allah maɗaukin sarki zai canza ayyukan da yi. In dai ya tuba da gaske, to Allah zai canza wa'innan kurakuran ya mai da su kyawawan ayyuka. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ke ta assalamu alaikum. Allah ya ƙara basira da arziki, amin gaba ɗaya. Malam, tambaya na shine bambancin kabali da ba'adi. To yanzu muka gama. Ni ne nake sallah sai na manta sujada bayan sallama, sai na yi sujada biyu. Shin daidai ne na yi, malam, kuma wanne ne zan yi a ciki? To ai baka nuna cewa ka yi ƙari ko ka yi ragi ba. Ko da ke ya ce ya manta sujada, amma ka ce sujada kuma bayan sallama. In sujada ne ka manta a cikin sallah, ita sujada ba ta gyara ta sai ka kawo. Ina sallan magariba, a raka'an ƙarshe misali sai na manta sujada ɗaya. To yanzu sai na yi kabbara na kawo wannan sujadar. Ita sujada rukuni ne in ina kusa kenan. In ko ya yi tsawo ma a wannan sallan ta ɓaci, sai an kawo wata sallan daban. Amma in ba a yi nisa ba, mutum zai kalli gabas ya kabbara ya kawo wannan sujadar, sannan sai ya sallama, sannan sai ya kawo ba'adiyya. Yanzu in hakan ne, to sujada ba'adiyya za ka yi, shine sai ka yi sallama sai ka kawo sujada guda biyu. Amma da a ce mutum ƙabiliya ta kama shi sai ya manta sai ya sallama, to babu laifi in ya yi sallama sai ya kabbara ya kawo sujadu guda biyu. Babu laifi wannan insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, ga tambayoyi na biyu. Menene hukuncin shuka bishiyoyi a makabarta? Wannan babu laifi, babu laifi. Ai ba a makabarta ba ma, duk inda kake da dama ka shuka bishiya yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce da a ce za a busa ƙaho na tashin duniya ga baki ɗaya, akwai wani itace a hannunka kana da daman da zaka dasa shi, to ka dasa shi, Allah zai baka ladar. Ba ma makabarta ba, ko ina aka dasa itace, duk wanda ya zo ya sha inuwar itacen to zaka samu lada. Shi ma yana daga cikin abin da yake zama sadakatu jariya. Babu laifi dan an shuka bishiyoyi a makabarta, babu laifi. To sai na biyu ya ce ya halatta a yi alamar gane kabarin mutum bayan an binne shi, ko saka wani abin da zai iya nuna kabarin wane ne wannan? Eh to alamomin kuma ana wuce iyaka ne wurin alamomin. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya hana a yi gini akan kabari, amma ana yi, ana yi. Ya hana a yi gini a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kabari ma ba a so a yi mushi bisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi kabari yayi tudu, shi yasa in aka gama sai a ce to saman a dan wannan din shi kaɗan haka. Babu laifi in ka ɗauki wani alama don ka gane kabarin ɗan uwanka, in ka zo ka yi masa addu'a, wannan babu laifi. Amma ba a sa suna ba, wane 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 ya rasu ran kaza ga watan kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, hadisai ingantattu sun hana wannan. Amma alama wanda zaka iya gane wannan kabarin ɗan uwanka ne babu laifi in ka sa, amma kar ya zama kuma alaman mu yi kama da wa'inda ba musulmi ba wurin sanya alamar. Kaga kabari an sa tiles, an yi kaza, an yi kaza, subhanallah. Wannan koyi ne da wa'inda suke nasara, su suke irin wannan. Gaskiya bai dace ba, bai dace ba wannan. Amma dan a sanya alama da za a gane wannan babu laifi. Ka sanya wani abin da kai zaka iya gane cewa wannan kabarin wane ne, wannan babu laifi, ba a hana ba. Amma kuma kada alaman yayi kama da wa'inda suke Yahudawa da Nasara. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana, amin, tare da mu baki ɗaya.
Ya ce idan mutum ya manta isti'aza da basmala a farkon Fatiha har ya fara karatu ne, to ya zai yi? Babu laifi, babu komai. Isti'aza da basmala mustahabbi ne, karanta su mustahabbi ne, babu laifi. Amma duk da akwai wasu malamai da suke ganin ma bismillah yana daga cikin suratul Fatiha, amma babu laifi in ka manta basmala da isti'aza. Asali in mutum ya zo sallah ana yin kabbara Allahu akbar, sai a karanta du'a'ul istiftah, addu'an buɗe sallah. Suna nan daban-daban, akwai wanda suke gajeru, akwai wanda suke dogaye, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. To bayan du'a'ul istifta din sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim a asirce. Sannan in na bayyanawa ne sai ya bayyana, kaman magariba, biyun magariba, biyun isha'i da raka'o'i biyun asuba, sai ka bayyana Fatiha. Kaga ai ita na Aisha ma an tambaye ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta Fatiha? Sai ta ce a yana karanta basmala da ta ce a baya karantawa. To amma kuma akwai hadisai ingantattu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karanta, suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta, don su suke bin shi sallah. To yana karanta isti'aza, yana karanta basmala. Da mutum zai manta isti'aza ko basmala babu laifi, sallan shi babu wani kabaliya ko ba'adiyya da zai. Wannan shine zance mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. Kaga ma ai a mazhaban mu na Malikiya su suna gani makaruhi ne sai a nafila. A sallan farilla a mazhaban Malikiya ba za ka karanta isti'aza da basmala ba sai in a sallan nafila ne. To amma ya tabbata hatta sallolin farilla Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta, sai dai wanda ya manta fa babu sujada a kan shi. Wannan tambayoyin suna da yawa, suna da yawa. An ta ko wancan satin ma na ga tambaya. Assalamu alaikum malam, tambaya na kamar haka. Na ji ake cewa idan akwai lalura za a iya zaɓen mata shugabanci. Malam, menene ingancin wannan magana? To ba wani hadisi da ya ce mace ta yi shugabanci, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umman da suka miƙa al'amuransu zuwa ga mata ba za su ci nasara ba. Wannan shine hadisin da ya tabbata. Sai dai malamai sun yi bayani maganganu daban-daban daban-daban, amma halattawa yana da hatsari. Yana da hatsari sosai gaske. Mutane suna ta tambayoyin nan suna ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku ci nasara ba. Me yasa tarbiyyar mu ya tabarbare yanzu? Mace ita ce za ta kai yara makaranta, ita za ta biya school fees. In ana neman baba a makaranta ya ki zuwa sai ita. Shi yasa ai an miƙa musu komai da komai 100% ko yawa. To shi yasa kaga saba ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To amma akwai lokacin da uzuri zai iya zama lalura. Amma kuma anya mun kai lokacin da zai iya zama haka kuwa? To sai muna jiran malamai su ba da fatawa a kai. Na sai mai wannan tambaya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A ya ce ni ma'aikacin gwamnati ne, sai aka yi posting ɗina bayan gari, sai na samu akwai wani ma'aikaci ɗaya a wurin, sai muka zanna da shi muka magantu akan za mu rinka canji da shi, ya zo kwana 3 a mako, ni kuma in zo kwana 2, sabida aikin mutum ɗaya zai iya yi. Shin hakan akwai laifi? To, eh akwai laifi. Eh akwai laifi. Shi mutum ɗayan lalura ba za ta iya kama shi ba kuwa? Ba a tunanin wani lalura ya kama shi wata rana shi ma, ko sai ya zo aikin a cikin ƙoshin lafiya kuma sai rashin lafiya ya kama shi. Ya kamata duka irin wannan a duba maslaha. Sannan da aka ɗauke ka aikin, ƙa'idan da aka baka haka ne. Sannan kuma za ka iya rubuta maka ofis ɗin naku da suka yi posting ɗinka, za ka iya gaya musu ga yadda kuka yi ɗin.
In dai ba za ka iya ba, to a bari shine yafi. Shine yafi. A ya ce tambaya ta biyu, ni ne nake tilawan Alkur'ani lokacin zafi, na zanna a ɗaki daga ni sai vest da gajeren wando, shin hakan akwai laifi? Wassalamu alaikum. Babu laifi, babu laifi. Tunda akwai uzuri babu laifi. Shi karatun Alkur'ani babu laifi ko mutum yana kwance ya karanta, babu laifi. Shi yasa aka ce in mutum zai yi bacci ya karanta Ayatul Kursi ko Amanar Rasul, Qul Huwallahu, Falaki da Nasi. To shi Alkur'ani ko yaushe in dai kana cikin tsarki babu laifi idan ka karanta shi. Kaga allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. To babu laifi in akwai lalura haka din. Karatu za a samu lada in an yi shi a ka'ida din insha Allah. Mai tambaya ke ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine, shin da gaske ne akwai mala'iku biyu da Allah ya turo su duniya sabida karatun sihiri don mutane su koya ne ko su ƙaurace wa sihiri, ko ƙarya ne? A'a, shine ayar da muka kawo. Shine ayar da muka kawo. Akwai sabanin malamai game da tafsirin ayan wanda take cikin Suratul Baqara. Wanda Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, da mun kawo ayan ko wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To malamai sun yi maganganu daban-daban. Ba Allah ya aiko su ba ne dan su ainihin koya ma mutane sihiri ko su koya ma mutane yadda ake karya sihiri, ba haka ba ne. Asali shedanu ne daga cikin mutane suke cewa ai aljanu ne da suka yi zamani da Annabi Sulaiman su suka koya musu sihiri. Shine Allah yake karyata maganar. Shine Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka dinga bibiyar abin da shaidanu suke karanta musu game da mulkin Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakinna shayatin kafaru, sai dai shaidanun su ne suka kafirce, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya ma mutane sihiri. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan tambayan nashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ba za a iya karanta wannan yanzu ba. To ga wata mai guda ɗaya ko biyu ne. Wannan yake ce assalamu alaikum, mutum ya kasance a cikin agent, agent ɗin mene to? Idan kuɗinsa ya kai zakka zai fitar? Ai ba agent ba, ko ma wane ne shi. In kuɗin ya kai zakka ya shekara, yanzu yau idan ka samu abin da ya kai nisabi to babu zakka har sai ka ajiye in ya shekara, sai shekara mai zuwa in Allah ya rayar da kai kaman irin rana na yau, to shikenan sai ka fitar da zakka. Shine. To agent ya ce dai. Agent ya rubuta a jiki. Zakka na hawa kuɗin salari. Malamai sun yi saɓani, sai dai in kana tarawa kana tarawa. Amma haka kawai, ko da albashin naka ya kai nisabin zakka in ka karɓa a yau, babu zakka a ciki. Sai dai in ka ajiye har ya kai shekara to shi ne za a fitan mai da zakka. To shi ma akwai saɓanin malamai a ciki. Amma in ka ajiye ne har ya kai shekara to shine akwai zakka a ciki. Amma in ka taɓa kafin shekara wannan babu zakka a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.